أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya tsawaita rayuwarmu har zuwa a lokacin nan da muke a ciki. Yau muna yammacin 26 ga watan Ramadan, hijira 1440. A jiya mun kai ƙarshen Suratul Kautsar. A yau za mu tashi farkon Suratul Kafirun. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya mana muwafaƙa wurin fassara wa'annan ayoyi na Alƙur'ani, kuma Allah ya amfana mu da wa'annan karatuttukan da muke ji. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون، لا أعبد ما تعبدون، ولا أنتم عابدون ما أعبد، ولا أنا عابد ما عبدتم، ولا أنتم عابدون ما أعبد، لكم دينكم ولي دين.
Allah Maɗaukakin Sarki bayan Bismillahir Rahmanir Rahim ya buɗe wannan sura da cewa kul, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kashe ya ayyuhal kafirun, ya ku taron kafirai, la a'budu ma ta'budun, ba zan bauta wa abin da kuke bautawa ba, wala antum abiduna ma a'budu, haka nan kuma ba ka bautawa Allah Maɗaukakin Sarki wanda nake bauta masa, wala ana abidun ma abattum, haka nan ni din ma ba zan bauta wa abin nan da kuke bauta masa na gumaka ba, wala antum abiduna ma a'budu, haka nan kuma har nan gaba na san ba za ku bauta wa abin da ke bauta masa ba. Lakum dinukum, don haka ku riƙe addininku na shirka, na bautan gumaka, waliya din, ni kuma na riƙe addini na, na kaɗaita Allah Maɗaukakin Sarki da bauta. Allah ya sauko da wannan surar ya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam umarni ya gaya musu haka a lokacin da suka zo da wata shawara, mummunar shawara ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ita wannan shawarar wato ita ce wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yadda musu su haɗu su bauta wa gumaka, bi ma'ana su zama mushrikai na tsawon shekara ɗaya. Idan suka ci gaba da bauta wa gumaka har tsawon shekara ɗaya, su kuma sun yadda za su daina bauta wa gumaka na tsawon shekara guda, su koma suna bautawa Allah Maɗaukakin Sarki, abun bautar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ita wannan shawarar tasu, Allah Maɗaukakin Sarki sai ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka gaya musu, kai a matsayinka na manzon Allah, ko da gwargwadon daƙiƙa ɗaya, sekan ɗaya, ba za ka taɓa bauta wani abu wanda ba Allah ba a rayuwarka. Don haka kada ma su yi kwaɗayin cewa za ka musu biyayya akan wannan shawarar tasu, kamar yadda kai ma ka san daga cikinsu ba za su taɓa bauta wa Allah Maɗaukakin Sarki a rayuwarsu ba. Don haka ka gaya musu lakum dinukum waliya din, su riƙe addininsu, kai ma ka riƙe addininka, su addininsu addinin shirka, kai kuma addininka addinin tauhidi. To idan muka duba, wato wannan surar tana gaya mana ɗabi'un kafuran da har na yanzu har tashin alƙiyama, su kafurai suna da ɗabi'a guda, saboda su ba su da alƙibla, ba addini suke yi ba, suna yin son ransu ne, suna da sunan wai addini suke yi, amma gaskiyan al'amari shine ba su da addini. Dukkansu abu guda suke yi, shine kawai abin da rayukansu suke so, shine abin da suke aikatawa a duniya. Kamar yadda muke ba da misali kullum, inda suna da addini guda ɗaya, Da an samu wata ƙasa daga cikin ƙasashen kafurai wanda suka yi da'awar cewa a ƙyale su su yi hukunci da akan addininsu. Amma tunda ba addini suke yi ba, babu wata ƙasa daga cikin ƙasashen duniya, ƙasashen da kafurai suke mulka, wanda suka yi da'awar cewa suna da littafi, a ƙyale su su yi dokokinsu bisa ga littafin da suke bauta wa Allah Maɗaukakin Sarki a kai. To kamar yadda suka kawo mana a yanzu, kun ga irin wancan da'awar da suka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙi karɓa, ita ce suka kawo mana mu kuma yanzu. Suka ce a madadin a ce za a yi hukunci da Alkur'ani, a'a, waɗannan su ce za su yi hukunci da Bible, a'a, kaza da kaza. Yanzu a jefar da abubuwan gaba ɗaya kawai, a zo a yi haɗin gambiza, sai a samar da wani abu guda ɗaya wanda za a rinka tafiya a kai. Yanzu a bar al'amarin Allah. To mu a yanzu sai muka karɓa, muka yadda a haka, duk da cewa mu matsayinmu ba mu kai matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, sa'an nan kuma muna da rauni matuƙa, balma muna ƙarƙashin wato galaba, an rinjaye mu. Don yanzu sanin kowa ne a zamanin yanzu kafirci shi yake mulkan duniya. Ko mun so ko mun ƙi, kafirci ne ke mulkan duniya. Dole ne kuma mu yadda a haka, saboda wato rauninmu da kuma yadda muka raja'a muna buƙatar duniyar. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki bisa ga ƙa'idar da ya ce, fama jaza afatu'minuna bi ba'd al-kitab wa takfuruna bi ba'd, fama jaza'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati dunya. Ƙa'ida ce ta Allah Maɗaukakin Sarki, a duk lokacin da shi musulmi yayi imani da wani ɓangare na addinin musulunci, yayi kafircewa wani ɓangare kuma, to Allah Maɗaukakin Sarki ce zai gana masa wahala a duniya, zai gaji ƙasƙanci da wulaƙanci. Sa'an nan kuma nan ma a duniya ne, idan ya je ranar gobe kiyama kuma abin ya fi tsanani. Don haka sai mu yi hattara game da wa'annan wato ruɗin da wa'annan mushrikan suke mana akan cewa su ma suna da addinai, sun bar addinin su sun zo mu haɗe. Ba su da wani addini, su dai dama suna kan kafirci kawai. Sun kira mu kuma mun zo musu biyayya akan wannan kafirci. Amma sai dai mu ce mu da muka tarar da kawunan mu a yanzu, mu yi kamar yadda sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, mu mun barranta daga wannan abubuwan da wa'annan da suka samu a cikin wannan al'amarin suka kawo na rashin hukunci da littafin Alkur'ani mai girma, rashin bin dokokin Allah, rashin shugabanci akan littafin Allah. Abinda wa'ancan suka jawo su ma suka aikata, mun barranta a gare su, su ma wa'annan mushrikan. Ba ma kowane ɓangare na mushrikai ko kuma wa'anda suka ƙi a hukunci da Alkur'ani. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki ya sa ya rinƙa nanata la a'budu ma ta'budun, ya sake nanata kuma wala antum abiduna ma a'budu, wala ana abidun ma abattum, wala antum abiduna ma a'budu. Malamai suka ce don ya ƙarfafa maganar, ya nuna musu cewa la a'budu ma ta'buduna na farkon nan, wato da Allah ya ce qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma a'budu, wato a yanzu nan da ake yanayin nan da ake ciki, ko din ba za ku bauta wa Allah Maɗaukakin Sarki wanda nake bauta masa ba, wala ana abidu ma abattum, haka nan kuma ni wala la a'budu ma ta'budun, ni a yanzu nan da ake ciki ba zan bauta wa abin nan abun bautan ku na shirka ba, ko ba za ku bauta wa Allah Maɗaukakin Sarki abun bauta na ba. Nan gaba ma wala ana abidun ma abattum, kuma har nan gaba har duniya ta nade ba zan taɓa yadda da na bauta wani abu wanda ba Allah Maɗaukakin Sarki ba, abun bautan nan naku ba zan taɓa yadda ba. Kun ga ya nanata musu har sau biyu, kaga dole su ɗebe tsammanin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi wannan. To haka ne ya kamata ƴan uwa mu tsaya mu dage akan addinin musulunci, ko duk wata wahala, duk wani tashin hankali, duk wani bala'i, kada ya gusar da mu akan ƙa'idar Alƙur'ani. Bautan wani abu wanda ba Allah ba babban hatsari ne ko babban bala'i ne, kuma azabar sana da tsanani, ba za mu iya ba. Allah ya sa mu gane. Sai Suratul Nasr.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
An rawaito cewa Suratul Nasr sura ce wanda take makkiya.
An saukar da ita a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake hajjin bankwana. Annabi sallallahu alaihi wasallam an gama aikin hajji, ana cikin ayyamu tashrik, wa'annan kwana guda uku na bayan sallah. A cikin wa'annan kwanakin ne aka saukar da wannan surar. An saukar da wannan surar don a sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa lokacin ajalinsa ya zo, bi ma'ana ya gama sauke nauyin da Allah Maɗaukakin Sarki ya aza masa. Kowane mutum da kake gani a duniya, akwai adadin kwanakin da Allah ya ɗeban masa, akwai kuma hikimar ta sa Allah Maɗaukakin Sarki ya sa wannan adadin ya zamanto akan wannan tsari. Idan Allah Maɗaukakin Sarki bai baka damar ka kammala abin da ya kawo ka duniya saboda kai ba, to Allah Maɗaukakin Sarki ba zai taɓa ɗaukan ranka ba. Kwanakinka ba su ƙare ba, matuƙar akwai ragowar numfashinka, akwai ragowar abincinka, akwai ragowar waɗansu buƙatu da ya kamata kama kanka ko iyalanka ko wata al'umma. To idan abun nan da Allah Maɗaukakin Sarki ya hukunta za ka yi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari, fa yuktabu amaluhu wa ajaluhu wa shaqiyyun aw sa'id, ko ba haka? Za a rubuta duk sana'ar da za ka yi. To idan aikin da Allah ya hukunta za ka yi bai kammalu a duniya ba, to Allah ba zai karɓi ranka ba. To shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da ya sa Allah ya kawo shi duniyar, ya kawo shi ne rahama ga duniya gaba ɗaya. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. To Annabi sallallahu alaihi wasallam aikinsa ya isar da saƙon Allah Maɗaukakin Sarki zuwa ga al'umma. To idan ko aikinsa ya kammalu, ya gama, kamar yadda Allah ya ce, "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan." Me ya rage? Duk wanda ya kammala aikinsa ba tafiya zai yi ba? Yanzu an turo ka, misali kai ma'aikaci ne, zuwa Abuja, za ka yi aiki na shekara kaza, ka yi aiki ka kammala aikinka, to ba komawa za ka yi ba? Ko za a shiga gaba da zama? Komawa za a yi. To haka nan lahiran nan, dole kowa idan ya kammala aikinsa sai ya tafi. To Allah Maɗaukakin Sarki shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama isar da aikinsa, ya isar da saƙon Allah Maɗaukakin Sarki lungu da saƙo na Makka da kuma ƙasashen Larabawa da sauran ƙasashen duniya gaba ɗaya. Abin da ya rage yanzu ya koma ga Allah Maɗaukakin Sarki, ya je ya huta akan wahalar da ya fuskanta a duniya. To sai Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da wannan surar. Fatima radiyallahu anha aka ganta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tarar da ita, sai ya mata magana a cikin kunne, sai aka ga tana kuka. Ya sake mata magana kuma, sai aka ga tana dariya. Aka ce, "A menene haka? Lokaci ɗaya ki haɗa ga kuka ga dariya?" Ta ce, "Ai da farko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bani labarin cewa ajalinsa ne ya zo, shi ya sa ni kuka, amma sai Annabi ya sake gaya min na kwantar da hankalina. Cikin iyalansa gaba ɗaya ni ne farkon wanda zan fara riskansa bayan mutuwan Annabi. Sai daga cikin iyalansa, wato ita Fatima, ita za ta fara bin Annabi sallallahu alaihi wasallam." Ta ce to shi wannan shi ya bata ya mata farin ciki har ta yi wannan dariya. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. Ita Suratul Nas, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi darajarta idan ka karanta ta kafa ɗaya, darajanta ya kai rubu'in Qur'ani. Wato idan ka kasa Alqur'ani gida huɗu, darajanta ya kai kashi guda. Kun sa akwai bambancin daraja da kuma lada. Lada ya bambanta daga kai mai karatu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana kowane harafi za a baka lada 10, mafi kankanta kenan. Amma waɗansu sukan iya samun lada fiye da 10. Ya danganta irin tsaftar da kai lokacin da za ka yi karatu. Ka yi alwala, kana jin ma'anar abin da kake karantawa, ka natsu kuma ka mai da hankalinka akan wannan al'amari. Ya bambanta ga mutumin da yake karatu bai yi alwala ba, haka nan mutumin da yake karanta baƙaƙin Alƙur'ani bai jin ma'anar. Ladan su dole ya bambanta. An gane ko? To amma daraja tana nan. Idan ka karanta za a baka darajar mutumin da ya karanta rubu'in Alƙur'ani. Shi mutumin da ya karanta rubu'in Alƙur'ani yana da daraja ta musamman a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. To haka nan idan ka karanta Idza jaa nasrullahi wal fath, kai ma kana iya samun wannan darajar. Ka karanta da wannan manufar kana buƙatar Allah Maɗaukakin Sarki ya baka wannan darajar. Don Allah Maɗaukakin Sarki bisa ga rahamarsa da tausayinsa ya sanya wa mutane kowa da gwargwadon ƙoƙarinsa da gwargwadon abin da zai samu. Don kaga shi karanta Alƙur'ani Ba wai ƙoƙarinka ne kaɗai zai sa ka iya karatun Alƙur'ani ko ka haddace Alƙur'ani ba. Idan ka duba rayuwar mutane, za ka ga wani mutumin Allah Maɗaukakin Sarki ya yi ƙwaƙwalwarsa ba ta riƙe abu, sai ya zauna shekara 10 ba zai iya haddace maka izu ɗaya ba. To wannan mutumin bai yi ƙoƙari ba? A madadinsa ya kamata a ce ya haddace Alƙur'ani, yana nan kamar waɗanda suka yi hadda. To Allah Maɗaukakin Sarki ya san akwai ire-iren, sai ya sauƙaƙa, ya ce to idan mutum ya karanta idza jaa nasrullahi wal fath zuwa ƙarshen sura, to Allah yakan ba shi daraja kamar wanda ya karanta rubu'in Alƙur'ani. Kai da kai ke iya karatun Alƙur'ani, ba ƙoƙarinka ba, ba iliminka ba, baiwa ce ta Allah Maɗaukakin Sarki. Allah sa mu gane. Kada ka ce, "A to ya za a yi kai ka karanta rubu'in Alƙur'ani, wannan kuma ya karanta idza jaa nasrullahi wal fath, sa'an nan a ce kuma darajar ku ya zo bai ɗaya?" To ai kai ɗin ma Allah ne ya baka, sa'an nan kuma ya fifita ka a wasu ɓangarori na yawan harufan da za a karanta da yawan zaman da za ka yi. Allah sa mu gane. Allah Maɗaukakin Sarki sai ya ce idza jaa nasrullahi wal fath, a yayin da kaga nasarar Allah ta zo, addinin Musulunci, an karɓi addinin Musulunci yankuna daban-daban na duniya, Allah Maɗaukakin Sarki ya baka galaba akan mushrikai, wal fathu, sa'an nan kuwa buɗe na ƙasar Makka. Da ƙasar Makka ƙasa ce ta shirka. Dalilin haka ma aka ga bai kamata a ce ire-iren su Annabi sallallahu alaihi wasallam suna cikin Makka ba, sai suka yi taron dangi suka kori Annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran muminai masu ƙarfi gaba ɗaya, aka kore su suka koma Madina, ko ba haka ba? To Allah Maɗaukakin Sarki ce wannan garin zai koma, za a maka fathu Makka, ƙasar Makka gaba ɗaya za ta koma ta zamanto gaba ɗaya musulmai ne. To a lokacin da kaga kun ci galaba, Allah ya ba ku buɗe, kun ci Makka da yaƙi, Makka ta koma ta zamanto garin musulmai. Wa ra'aitan nasa, sa'an nan kuma kaga mutane, yadkhuluna, suna shiga, fi dinillahi, a cikin addinin Allah, afwajan, ƙungiya ƙungiya, jama'a jama'a. A wannan lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai mutanen ƙabila gaba ɗaya su taso daga shugabansu ya kirawo su zo su karɓi musulunci a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, su koma, wata ƙabilar ta taso ta zo haka. Allah Maɗaukakin Sarki ce to idan kaga iri wannan yanayin, to fasabbih bihamdi rabbika, kayi tasbihi gami da godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki mahaliccinka, wastaghfirhu, sa'an nan kuma sai ka nemi gafararsa, innahu kana tawwaba, lalle shi Allah Maɗaukakin Sarki mai yawan karɓan gafara ne. Aisha radiyallahu anha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙarshen rayuwarsa, ta ce ai na ji yanzu kana, wato kana furta waɗansu lafuza a cikin sallarka idan ka yi sujada, wanda da ban jin kana wannan tasbihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai Allah Maɗaukakin Sarki ne ya gaya min akwai waɗansu alamomi da zan ga a cikin al'ummata. Idan na ga waɗannan alamomin, to ajalina ne ya zo. Don haka na ƙara yawaita ayyukan ibada, na ƙara kusantar ƙabarina, don haka na ƙara yawaita ayyukan ibada. Menene hakan ke karantarwa? Wato idan ɗan adam Allah Maɗaukakin Sarki ya ba shi tsawon rayuwa, wajibi ne ya yi hattara da rayuwar nan tasa. Rayuwa ba kayan banza ba ne, rayuwa abu ne wanda yake da tsadan gaske. Kai da Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓe ka ka zo a duniya, mutane da yawa da ya kamata ka zo da su a duniya, Allah Maɗaukakin Sarki ya shafe su, ba su zo ba. Allah ya zaɓe ka kai kaɗai ko ku biyu kaɗai aka haife ku. To a yi amfani da wannan rayuwar a yi abun kirki. A yadda kake ƙara yawan shekaru, ibadarka ya kamata ta rinƙa ƙaruwa. Yadda kake ganin ka ƙara tsufa, haka nan ibadar ya kamata ta ruɓanya ibadarka ta da. Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan Allah Maɗaukakin Sarki ya ce masa idan ya ga wa'annan alamomin, to ajalinsa ya zo. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Ya yawaita tasbihi game da godewa Allah Maɗaukakin Sarki wanda shine mahaliccinsa, sa'an nan kuma ya nemi gafaran Allah, ba tare da cewa wai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da zunubi ba ne, dan Allah ai ya riga da ya ce masa liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbikum. Amma shi istighfarin, mu kam dama muna da zunubai tuli tuli. Me ya kamata mu yawaita yi? Istighfari, saboda Allah ya kankare mana waɗannan zunuban.
Kaddara ma kana ganin baka da zunubai, wallahu a'lam, ba a san irin aikin da kake yi ba. Wataƙila kai a ganinka, a iya ƙoƙarin da kake yi, baka aikata waɗannan zunuban. To shi istighfari, ka zauna kana istighfari, aiki ne na samun lada. Yana nan a matsayin wani nau'i na ibada shi ma. Kana nuna wa Allah Maɗaukakin Sarki rauninka da kasawarka, to don haka Allah Maɗaukakin Sarki sai ya yassara maka, ya taimaka maka akan abin raunin nan naka. Haka nan game da tasbihi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal azim, subhanaka allahumma wa bihamdika, astaghfiruka wa atubu ilaik, da ire-iren waɗannan gaba ɗaya nau'uka na tasbihi, akan yi su ne a lokacin da mutum yake ƙara yawan shekaru, yana ƙara kusantar kabari ne. Wajibi ne ya hattara da ina ya nufa, sai ya ƙara yawan ibada. Yanzu idan aka ce maka misali, za ka tafi aikin hajji, ko kuma za ka tafi wata ƙasa inda baka san mutane ba, kaga tun da wuri dama za ka fara shirye-shirye, ta yadda idan ka je, mafi ƙanƙanta dai kafin ka saba da mutanen garin nan, ka samu sana'ar da za ka yi da makamantansu, za ka samu abin da za ka tallafa wa kanka na abinci da abin sha da tufafi, ko ba haka ba? Ko za ka je kawai ka sauko wa mutane, kai baka da komai, ka tsaya ka fara bara a masallatai? Ai ba zai yiwu ba. Ina fata an gane. To haka nan tafiya ta lahira kuma ita ta fi tsanani. Yanzu za ka rabu da duniya gaba ɗaya. Za ka je yanzu ka sake wata sabuwar rayuwa wanda baka taɓa jarraba irin wannan rayuwar ba a tsawon rayuwarka. Za ka haɗu da halittun Allah wanda da baka taɓa haɗuwa da su ba a tsawon rayuwanka. Ko akwai wanda ya taɓa ganin mala'ika? Ba wanda ya taɓa ganin mala'ika. To yanzu za ka je rayuwarka za ka fara fuskantar mu'amala da mala'iku. Yanayin halittansu na da ban tsoro. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga mala'ika Jibrilu a yanayin halittarsa, annabi ya faɗi ya sume. To ina ga wanda ba annabi ba? To wajibi ne, shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki yake gaya mana a cikin wannan surar, daga kama daga annabi da al'ummarsa gaba ɗaya, yadda kake ƙara kusantar mutuwa, haka nan kake ƙara kuma yawaita ayyuka na ibada. Awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar wa ja'akumun nadhir. Malamai suka ce annazir, da zarar kaga furfura ta fara kullowa a kanka, to shikenan wannan mai gargaɗi ya zo maka. Ka girma, ka tsuha, saboda dama kowane mutum idan yana yaro ana buƙatar ya girma, idan ya girma ko ana tunanin ya tsuha, ko ba haka ba? Idan ya tsuha kuma mai ake jira? Mutuwa mana. Akwai wata rayuwa kuma bayan tsuha? Babu wani matakin da zai taka, ya tsufa shikenan sai matakin mutuwa. To don haka idan mutum ya sake bayan shekaru sun ƙara yawa, sai kwaɗayi ya rinjaye shi a wannan lokacin, kamar yadda muke a yanzu, mutum yana ƙara tsuha, burin duniya na ƙara shiga a cikin zuciyarsa. A wannan lokacin ne za ka ga mutum zai sayo ƙatoton fili. A wannan lokacin yake buƙatar ya gina makekin gida. Shi da kansa ya san wannan gidan ba wai ya zauna ya ribaci wannan gidan ba. Mutumin da yake da shekara 60 ko kusa da 60 ko sama da 60 haka, ya ba buɗo makekin gida, ko da tsohon mai ya rage masa? Shekaru nawa zai zauna a cikin wannan gidan? A wannan lokaci yake buƙatar ya tara miliyoyi wanda da bai tara su ba. Me zai yi da su? Kana shekara 60, 70, idan aure yanzu ba sake aure za ka yi ba, ko da ka yi aure yanzu budurwa, me ma za ka ji da ita? Duk lokaci ya ƙure mana. Abin da ya kamata, akwai ni'ima ta aljanna. Kai da ka manyanta, hankali ne ake buƙatar ka yi amfani da hankali, ka sa hankalinka yi aiki yanzu. Magabata da zarar sun kai shekaru 40 fa, magabata masu natsuwa za su naɗe gadonsu ma. Ba wai sayan gadaje za su yi wannan lokacin daga Dubai, daga America, daga ina ina su kawo su shimfiɗa. A'a, kwanciya ba taka ba, kwanciyar kabari take jiranka. Ka shimfiɗa wa kabarinka gado mai kyawu, wuta ka sa haske, ka sa fanka, ka sa AC, komai a cikin kabari, amma ta hanyar ibada. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. Abdullahi ibn Abbas shi sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ko da yake sahabi na Annabi, lokacin da Annabi ke raye yaro ne ɗan ƙarami hakan nan. Bayan rasuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abubakar ya zo ya yi khalifanci, bayan sa Umar ya karɓi yana khalifanci. To Umar ibn Khattab 'Yan majalisunsa su ne waɗanda suke mahaddatan Qur'ani. Idan kana da mataki na haddan Alƙur'ani, to ka kai ka zauna a majalisar Umar ibn Khattab, kana cikin masu kafa dokoki, masu ba da shawarwari da makamantansu. Amma idan baka da haddan Qur'ani, dama baka da kaso a ciki. Kamar yanzu dai mafi kankantar matakin ilimi ka samu sakandare ko, sa'an nan ka shiga majalisa ko gwamna da makamantansu. To zamanin Umar ibn Khattab, ma haddan Qur'ani shine mafi kankantar matakin da zaka samu kafin ka zama dan majalisa. Abdullahi ibn Abbas ko kowa ya san idan Alqur'ani ne da haddansa da saninsa, cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya babu na biyunsa. To sai yana shiga a majalisi na Abdullahi Umar ibn Khattab, manya-manyan sahabbai suka ce, "A'a, me yasa Umar ibn Khattab yake shigowa da yaro ƙarami a cikin mu, alhalin muna da sa'o'insa? Ya je can ya haɗe da ƴaƴan mu su zauna su ta hirar su, in ma ilimin su je can su ta karatu." Umar ibn Khattab wata rana kawai a sai ya san abin ya dami sahabban, sai ya kirawo Abdullahi ibn Abbas. Sanda aka taru sai ya tambayi sauran sahabbai, "Wai menene kuka fahimta game da faɗin Allah maɗaukakin sarki, idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba?" Wani kowa da irin fassaran da yake yi. A sai fassarorin gaba ɗaya ba su gamsar da Umar ibn Khattab ba. Shi ya san takamaiman fassaran gaba ɗaya. Sahabban da suke nan kuma babu wanda ya iya fassara wannan surar yadda ta kamata. Sai ya tambayi Abdullahi ibn Abbas, ya ce, "Haka ne fassarar sura yake?" Abdullahi ibn Abbas ya ce, "A'a, ai abin da sura take nufi shine kawai ta ba da labarin rasuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka saukar da wannan surar alama ce ta cewa ajalin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo. Don haka Allah ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ruɓanya ayyukan ibadan da yake yi a da, ya yawaita tasbihi, ya yawaita kuma istighfari." Umar ibn Khattab ya ce, "Ni ma dai haka na fahimta game da wannan surar." Don ya nuna musu cewa a sai shigowa da yake da Abdullahi ibn Abbas a wannan majalisar ba shigowa ta banza ba. Sa'an nan kuma ba wai da zaran ka haddace Alkur'ani sai ka iya fahimtar abin da ayoyin Alkur'ani ke nufi ba. Fahimtar ita ma wata baiwa ce kuma ta musamman daga Allah maɗaukakin sarki. Za ka ga wani mutumin a ƙarƙashin aya guda ɗaya zai fahimci matsala guda ɗaya, wani kuma sai ya fahimci matsaloli 10 ko ma fiye da haka a ƙarƙashin wannan aya. Baiwa ce ta Allah maɗaukakin sarki. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu gane. Don haka abin da ya kamata mu kula game da abin da surar nan ta karantar da mu, yawan yadda muke ƙara yawan shekaru, haka muke ƙara kusantar kabari. Abin da ya kamashe mu kuma mu ƙara himmatuwa da ayyukan ibada a daidai waɗannan lokuta. Allah maɗaukakin sarki ya mana muwafaka. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب. ما أغنى عنه ماله وما كسب. سيصلى نارا ذات لهب. وامرأته حمالة الحطب. في جيدها حبل من مسد.
Ita kuma Suratul Masad sura ce makkiya. Allah maɗaukakin sarki ya saukar da ita akan Abu Lahab. Shi Abu Lahab baffa ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ya tsananta ƙiyayya da gaba ga shi wannan ɗan nasa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Rabi'a sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake ba da labari, yake cewa shi da kansa akwai ran da suke wani kasuwa da shi da mahaifinsa, lokaci yana ɗan ƙaramin yaro. Sai ya ga wani mutum yana zuwa yana bin ƙabilun mutane da suka zo wannan kasuwa. Ya tsaya wannan ƙabilar ya kira su, ya ce, "Ya ku wannan ƙabilar, ku daina bautawa gumaka, ku bar shirka, ku dawo ku bautawa Allah maɗaukakin sarki mahaliccinku. Ni na isar da manzancin da Allah maɗaukakin sarki ya turo ni, ya rage a gare ku, ku kuma ku taimakawa kawunan ku ku amsa wannan kira." Sai ya gama wannan da'awar tasa, kafin ya tafi sai shi kuma wannan ya zo ya tsaya a wannan gurin ya ce, "Kun ga wannan mutumin taɓaɓɓe ne, bai san abin da yake yi ba, ya zo da waɗansu abubuwa mu ma mu san su ba, don haka kada ku bi maganarsa." Ya warware abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi gaba ɗaya. Rabi'a ce, sai na tambayi babana, "Wane ne wannan mutumin?" Sai Babansa ya ce masa, ai wannan Abu Lahab ne, shi kuma baffa ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. To dalilin haka Allah maɗaukakin sarki ya sauko da wannan suran akan Abu Lahab. Akwai ran da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ya tsaya kan dutsen Safa, sai ya kirawo Larabawa gaba ɗaya, ce ya ku Larabawa, ku zo. Manya-manya gaba ɗaya da ƙanana aka fito aka zo aka taru. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira su. Annabi ya ce, to yanzu da Allah na tambaye ku mana, idan na gaya muku a bayan duwatsun nan akwai mayaƙa sun yi shiri za su zo su yaƙi Makka, za su shiga garin nan da yaƙi, za ku yadda ko ba za ku yadda ba? Suka ce, aiko baka taɓa mana ƙarya ba, duk abin da ka faɗa mun tabbatar haka nan yake. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, to ina gaya muku, Allah ne ya aiko na zo na gaya muku abin nan da kuke bauta na shirka, ku daina bautan wannan. Idan ba ku daina ba kuka mutu, wutan jahannama za ku. Idan ko kuka amsa kuka bauta wa Allah maɗaukakin sarki, za ku koma ya zama makoman ku aljanna. Abu Lahab sai rinka tafi da hannu ya ce, a a a, saboda wannan yanzu ka kira mu, tabballaka, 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 halaka ta tabbata a gare ka, halaka ta tabbata a gare ka, halaka ta tabbata a gare ka. Saboda wannan irin wannan magana zaka kira mu ka tara mu gaba ɗaya mun aza abun kirki ne, sa'an nan sai ka gaya mana wai Allah ne ya aiko ka, kaza da kaza da kaza. Alhalin ko suka ce fa Annabi bai taɓa ƙarya ba, amma yanzu sun makala masa ƙarya. To faɗin haka sai Allah maɗaukakin sarki ya rama wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya rama masa wannan zagin da kuma musgunawar. Wannan ita ce ka'ida ta Allah maɗaukakin sarki. A duk lokacin da aka zage ka, in baka rama ba, to Allah ya ɗau alƙawari zai rama maka. Sai Allah ya ce tabbat yada, wato yada hannaye biyu na Abi Lahab, tabbat sun halaka. Wa tabba, kuma shi Abu Lahab ɗin karan kansa gaba ɗayansa, banda ma hannayen, shi ma ya gama halaka. Wannan Allah maɗaukakin sarki ya riga da ya san Abu Lahab ba wanda zai musulunta ba ne har abada. Da haka Allah ya gaya Annabi sallallahu alaihi wasallam tun a nan duniya, wato shi Abu Lahab halakakke ne. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasabe. Shi Abu Lahab dama yana cewa idan har abinda Annabi yake faɗi wai in gaskiya ne, akwai wuta akwai aljanna, shi to shi idan ya je lahiran zai iya sai aljanna da kuɗinsa da ƴaƴansa, zai iya fansar kansa daga wuta da dukiyarsa da ƴaƴansa, zai tsira duk yadda ta kama dai, shi ya san zai tsira a ranar gobe kiyama in ma abinda Annabi yake faɗin gaskiya ne. Allah ya ce ab ma aghna anhu maluhu, dukiyarsa bata wadace shi ba, ba za ta wadatar da shi game da ya tsira wutan jahannama ba. Wa ma kasaba, haka nan ma abin da ya haifa, bi ma'ana wa ma walada, ba yana tinkawa da dukiya da 'ya'ya ba. Alkasabu shine ka yi aiki ka samo wato sakamako na wannan aiki. Wai 'ya'yan da ya haifa sakamakon aikin da yi ne, daga jikinsa ne wa'annan 'ya'yan suka fito. Da haka Allah maɗaukakin sarki ce abin da ya samu ya tara na dukiya ba zai amfane shi ba, haka nan abin da yake da su na 'ya'ya ma ba za su amfane shi ba, su kubutar da shi daga wutar jahannama ko kuma su yi ƙoƙari su kai shi aljanna, hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Don haka mai ya rage masa idan waɗannan ababe guda biyu ba su amfane shi ba? Dama ko a duniya ya ƙi imani, me ya rage masa sai wutan jahannama ko? Wannan kuma kun ga halaka ta tabbata wannan lokaci. Allah ya tsare mu. Sayasla naran, Allah ya ce da sannu zai shiga wata irin wuta, za ta lahabe, ma'abociyar huruwa. Wutan jahannama ba ta da ranar mutuwa. Tun ran da aka kunna ta tana nan tana karɓa balbal balbal, ba sai dai ta rinka ƙaruwa, ta ƙara zafi har ila abadil abadi, amma ba ta da ranar da za a ce wutan jahannama ta mutu. Wamra'atuhu, hakanan shi Abu Lahab ɗin tare da matarsa hammalatal hatab, wanda take ɗauke da icce na wuta. Alhatab, itatuwan da ake hura wuta da su, su ne alhatab. Allah maɗaukakin sarki ce matarsa za ta rinka ɗebowa wuta a cikin jahannama, tana zuwa tana ƙara wutan mijinta Abu Lahab. Ita matar Ummu Jamil ake kiranta, Ummu Jamil. Lokacin da ta ji an saukar da wannan ayar, wannan surar, ta taso a fusace ta nemi inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake zaune.
Sai ta ga Abubakar yana zaune, sai ta tabbatar Annabi yana wannan guri. Sai ta nufaci wannan gurin tana riƙe da duwatsu a hannayenta. Ta ce, mun ji, ta zo bata ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Tun lokacin da take zuwa, Sayyidina Abubakar ya ce wa Manzo sallallahu alaihi wasallam, ga wannan matar fa shaidaniyar nan tana nan tahe, na san ko idan ta zo ba za ta mana da daɗi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ƙyale ta, ba za ta ganni ba, na sanya Alƙur'ani ya zamanto katanga tsakanina da ita. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta, wa idza qara'ta alqur'ana ja'alna bainaka wa bainal ladhina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Ayar abin da take cewa, idan ka karanta Alqur'ani sai mu sanya tsakaninka da wanda bai yi imani da ranar lahira ba akwai wani hijabi, sutura wanda zai suturta tsakaninka da su. Ba za su iya kaiwa gare ka ba, ba za su iya ganin ka ba, ba za su iya cutar da kai ba. Annabi ya ci gaba da karanta wannan ayar. Ta tsaya ta duba, ta duba, bata ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ta ce wa Sayyidina Abubakar, na zata abokin nan naka yana nan ne, don na ji yana zagi mu, yana gaya mana kaza da kaza da kaza. Sayyidina Abubakar ya ce, wallahi bai zage ku ba, bai zage ku ba. Shikenan sai ta juya tana tafiya, ta tafi abunta, bata samu ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. To shine Allah madaukakin sarki ce ita ma za ta shiga wutan jahannama, ita ma ta halaka. Amma tunda mijinta shine babban jigo wurin aikata wannan fasadi, da haka za ta rinka ɗebowa itatuwa tana zuwa tana ƙara wutan Abu Jahal, Abu Lahab a cikin jahannama. Wannan don ya ƙara masa takaici da baƙin ciki, matarsa ce take ƙona shi, wanda yake ji da ita a duniya. Ba wulaƙanci ya kai makura kenan ba? Sayasla naran zata lahab wa imra'atuhu hammalatul hatab fi jidha hablum. Tana ɗauke da wata igiya a wuyanta, min masad, wannan igiya na diga kaba, amma igiyar ta wutan jahannama ce, sarƙa ce ta wutan jahannama, ba kaba ta duniya ba, kaba ta wutan jahannama. Allah maɗaukakin sarki yana ba mu misali, don zaka ga masu yin icce a ƙauyuka, zaka ga suna rataye da igiyoyi, ko ba haka ba? Saboda duk inda suka tarar da icce kawai sai su ɗiba su ɗaura. To haka nan Allah maɗaukakin sarki ce za ta rataye waɗannan igiyoyi na wutan jahannama, ta je tana ɗauro itatuwa, tana zuwa tana ƙara wutan mijinta Abu Lahab. Don haka Allah maɗaukakin sarki ya rama wa Annabi sallallahu alaihi wasallam baƙaƙen maganar da Abu Lahab ya gaya masa. Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai ran da Sayyidina Abubakar yana zaune, sai wani ya zo yana zagin Sayyidina Abubakar, yana zagin Sayyidina Abubakar. Annabi ya yi shiru shan, sai Sayyidina Abubakar ya yi magana, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya tafi. Ya ce, a ya Rasulullahi, ka yi fushi ne? Wannan ya daɗe yana zagina, ni kuma magana ɗaya na yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi, ai lokacin nan da yake zagin ka, mala'iku suna nan suna rama maka duk abin da ya faɗa, mala'iku su maida masa da martani. Amma lokacin da ka yi magana sai mala'iku suka zauna shiru, yanzu kana rama wa kanka kenan. Dalilin da ya sa na tashi kenan. To da haka idan mutum yana zagin ka, ka daure kai haƙuri, to Allah maɗaukakin sarki zai sa mala'iku su rinƙa rama maka wannan zagi. Wato surar tana buƙatar, tana karantar da mu akwai buƙatar musulmi ya kasance mai yawan haƙuri, mai yawan haƙuri a rayuwarsa, musamman wanda yake kira zuwa ga addinin musulunci. Walau kunta faddan ghalizal qalbi lanfaddu min hawlik. Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, da ka kasance mai tsanani, kana da kaushin zuciya, da sahabbai ba za su iya zama tare da kai ba. Amma ka tara al'umma, sai idan kana da uslubi, kana da hikima, kuma kana da haƙuri, za ka rinƙa jin maganganu daban-daban. Ba za ka iya tara mutane kowa ka biya masa buƙatarsa ba a daidai lokacin da wannan yake gaba da wannan, ka haɗa su gaba ɗaya suka zamanto abokananka. To kaga ko idan ka biya wannan ba za ka zauna da wannan ba, idan ka biya wannan ba za ka zauna da wannan ba. To amma idan kana da hikima kana iya zama da su gaba ɗaya, da ƙarshe har ka sulhunta su. Allah maɗaukakin sarki ya samu gane. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Ita kuma Suratul Ikhlas ake kiranta, sura ta tsarkaka tauhidi. Abin da yasa aka kira ta sura ta tsarkaka tauhidi, sura ce wanda take ɗauke da siffofin Allah zalla. Dalilin saukar da wannan surar, Yahudawa suka ce, kun ga Mu muna bautawa Uzairu ɗan Allah. Shi Uzairu sananne ne, ya samu Allah Maɗaukakin Sarki ya karrama shi da waɗansu karamomi waɗanda suke masu ɗumbin yawa. Don haka daga cikin siffofinsa kaza da kaza da kaza da kaza, suka ce, ai kun ga ko ya cancanta a bauta masa. Nasara suka ce, mu muna bautawa Masihu ɗan Allah. Shi kuma Masihu ɗan Allah ai kowa ya sani, da ƙarshe ma Allah ɗauke shi ya yi tafi da shi, ko ba haka ba? Don haka ya cancanta a bauta masa. Su ma Majusawa suka ce muna bautawa rana da wata. Kun ga kullum wayar garin Allah rana za ta fito ta haska mana, wata ta haska mana, mu yi kaza da kaza da kaza. Suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, to wai kai abun bautan nan naka shi kuma ya yake? Mun ji sauran masu bauta gaba ɗaya kowa ya yaba abun bautansa da siffofi, to kai kuma ka gaya mana. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da wannan sura, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah ya ce, qul, ka ce masu, huwallahu, shi abun bautan nan naka shine Allah al-ahad, wanda yake guda ɗaya rak, bai da na biyunsa. Sa'an nan kuma Allahu shine Allah as-samad, wanda yake abun nufata. Kowa idan ya taso da bukatunsa, maza da mata, manya da ƙanana, ko da yaro ƙarami ya ga bala'i zaka ji yana wayyo Allah, wayyo Allah, wayyo Allah. Wa yake kira? Ba zai kira sunan babansa ba idan wahala ta yi wahala, ba zai kira sunan mamarsa ba ko wani daga cikin danginsa, hatta ko da ba kuma ba musulmi ba, zaka ji ya kira Allah. To haka nan lokacin da abu ya kai masa makura, yana buƙatar wani abu, zaka ga ya ɗaga hannayensa sama, ko ba haka ba? Yana roƙon Allah. Allah ya ce to ka gaya musu shi Allah shi ne wanda kowa da kowa yake kallo ya fuskanto da buƙatocinsa. Annabi Sulaiman alaihi salam ya taɓa fitowa da mutanensa za su je roƙon ruwa. Suna fita suna tafiya, sai Annabi Sulaiman ya ga tururuwa ta kwanta, ta juya tana kallon sama. Su ma tururuwan ase suna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sauko da ruwa. Annabi Sulaiman alaihi salam ya ce wa mutanensa, mu koma kawai, bawa daga cikin bayin Allah Maɗaukakin Sarki ya roƙan mana kuma Allah ya amsa wannan addu'a. Tururuwa ta fuskanci Allah. Duk halittun nan suna fuskantar Allah Maɗaukakin Sarki da buƙatoshinsu. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Babu wani abu face yana wa Allah Maɗaukakin Sarki tasbihi, illa iyaka kawai mu ba ma jin wannan tasbihi. Amma duk bishiyoyi ne, dabbobi ne, tsuntsaye ne, ana nan ana wa Allah Maɗaukakin Sarki tasbihi. Kowanne kuma idan ya shiga matsala Allah yake roƙa. To Allah Maɗaukakin Sarki ce wannan da yake da irin wannan siffar shi ya kamata a bauta masa, ba wai rana ba, ba wai wata ba. A'a, su ma halittu ne, bayi ne na Allah Maɗaukakin Sarki, su ma ga Allah suke komawa. Ina fata an gane. Lam yalid, sa'an nan kuma abun burgewa daga cikin siffofin Allah, bai da ɗa. Amma kun ga idan aka ce ɗan adam ne bai da ɗa, wato tawaya ce a cikin siffarsa. Idan aka ce mutum bai haihuwa, a'a, ya samu matsala. To shi Allah Maɗaukakin Sarki abun yabo ne a wurinsa. Ba abin da za ka gaya wa Allah Maɗaukakin Sarki ya ji daɗi kamar ka ce bai da ɗa. Walam yulad, sa'an nan kuma ba a haife shi ba, shi ɗin dama kuma bai da uba, kuma bai da mahaifi, bai da mahaifiya, bai da ɗa. To shi ɗan adam idan aka ce masa bai da mahaifi fa, ba zagi ba kenan? Eh, wane bai da mahaifi, ba zagi ba kenan? To shi Allah Maɗaukakin Sarki yabo ne a wurinsa. Shi kamar yadda yake idan aka ce wa Allah Maɗaukakin Sarki yana da ɗa, wato babban laifi ne, babu abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya mata kamar a ce masa yana da ɗa. Allah ya ce takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda. Don me? An da'aw lir-rahmani walada. Sammai da ƙasai gaba ɗaya sun kusan su tsatsage, sama ta faɗo, ƙasa ta rugurguje. A yauce? A lokacin da wato Yahudu da Nasara suka ce wa Allah Maɗaukakin Sarki yana da ɗa, mushrikai suka ce mala'iku ƴaƴan Allah ne mata. Allah Maɗaukakin Sarki ce hakan ya ɓata masa rai. Ya zo a wani hadisi, Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa, kai bawana, ka zage ni, amma kuma bai ka cancanta ashe kai bawana ka zage ni ba.
Sa'an nan kuma ka ƙaryata ni, bai cancanta kuma a ce ka, bai cancanta a gare ka ka ƙaryata ni ba. Ya ce ƙaryata ni da kai, na ce maka zan iya tada ku bayan mutuwa, ka ce wai ba zan iya tada ku bayan mutuwa ba. Ba an ƙaryata Allah ba kenan? Ya ce kai ɗan adam, ka duba mana, farkon halittanka bai gagare ni ba na halicce ka, sai kuma sake halittarka na biyu hakan zai gagare ni? Wannan ya ƙaryata Allah ba tare da dalili ba. Amma zagi na da ɗan adam yayi shine ya ce wai ina da ɗa. To Allah maɗaukakin sarki ce shi idan ka ce yana da ɗa to ka zage shi. Duk wanda ya zagi Allah, ko shugaban ƙasa ka zaga a ƙasar nan, a duniyar nan, ka ji da daɗi? To ina ga wanda ya zagi Allah? To a sai wajibi ne waɗannan da suke da'awar cewa Allah maɗaukakin sarki yana da ɗa su shiga cikin taitayinsu. Allah maɗaukakin sarki ya samu gane. Allah ya ce lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sa'an nan kuma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah maɗaukakin sarki, wa lam yakul lahu kufuwan ahad, ahadun, wani ɗaya daga cikin halittunsa, wa lam yakul lahu, bai kasance masa kufuwan wanda yake madaidaici ba. Babu wanda zai yi daidai da Allah maɗaukakin sarki a ta kowace fuska, ta kowane ɓangare. Kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ce laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, ko ba haka ba? Yana ji, yana gani. Kai ma ba kana ji kana gani ba? Amma jinka daban da na Allah, ganinka daban da na Allah. Kare fa bai ji ko bai gani ne? Shi ma yana ji yana gani, amma ya bambanta da naka kai. Yanzu idan aka je jinka iri na kare, zaka ji daɗi? Ganinka iri na kare, zaka ji daɗi? Ba zagi ba kenan? To don haka Allah maɗaukakin sarki ba za a siffanta shi da wani daga cikin halittunsa ba. Babu kuma wani daga cikin halittunsa wanda yake da iko ko ƙarfi ko mulki ko wadata kamar yadda Allah maɗaukakin sarki yake da su. Don haka sai ya zama na walam yakul lahu kufuwan ahad. Ita wannan sura, kun ga siffofin Allah maɗaukakin sarki sun bayyana. Me ya rage? Kawai sai a yi imani da Allah, a bauta masa. Shi yasa wani daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya tura sahabbai su je su yaƙi, ya sanya musu shugaba guda ɗaya. Shi wannan shugaban shi zai ja su sallah. Sai ya zamana a duk lokacin da aka zo sallah, bayan ya karanta suran da zai karanta bayan Fatiha, sai ya biyo da qul huwallahu ahad. Sahabbai suka masa sha, suka ce kai, ba mu taɓa jin Annabi yana yin haka ba, kai ka zo da bidi'a. Don haka koma dai ka daina wannan. In kulhuwa za ka karanta, ka karanta kulhuwa. Idan wata sura za ka karanta, ka karanta, amma ba za ka je ka karanto waɗansu ayo ko wata sura ka sake biyowa da kulhuwa kullum kai haka, wannan mu ba mu yadda ba. Yace ni kuma ba zan daina ba, ko ma ku bi ni ko ku ta sallar ku, ni ba zan daina ba. Haka suka haƙura suna bin wannan jagoran nasu har zuwa lokacin da suka koma wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka gaya masa ga fa abin da wannan da ka shugabantar da shi akan mu ya rinka yi, ga abin da muka gaya masa. Annabi ya ce ba ku tambaye shi me yasa yake haka ba? Suka ce a'a. Ya ce a kirawo shi. Aka kira wannan sahabin, Annabi ya tambaye shi me yasa kake haka? Ya ce ai sura ce wanda take ɗauke da siffofin Allah zalla, ni kuma ina so na riƙa karanta waɗannan siffofi na Allah maɗaukakin sarki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to Allah yana shaida maka cewa kamar yadda kake son siffofinsa, haka nan Allah yana son ka. A sai ya halatta ko a yanzu ka rinka karanta duk abin da ka karanta ka biyo da qul huwallahu ahad, don Annabi bai hana ba. Ina fata an gane. Amma babban abin da ake buƙata ya zama da dama akwai tsoron Allah a cikin zuciyarka. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya ce wannan surar, wato idan ka karanta ta ita kuma in ka karanta sulusi na Alqur'ani, ba Suratul Nasr an ce rubu'i ba, to shi kuma sulusi, ka kasa Alqur'ani kashi uku, idan ka karanta Suratul Ikhlas to darajanka kamar wanda ya karanta 1/3 na Alqur'ani da daraja wurin Allah. Kuma ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam a duk lokacin da ya zo kwanciya, idan ya zauna kan shimfiɗarsa, sai ya ɗaga hannayensa haka, ya karanta ƙulhuwa da Falaki da Nasi, ya tofa a hannayensa, ya shafa abin da ya sawwaka na jikinsa gaba ɗaya har sau uku. Na Aisha ta rawaito wannan hadisin, yana nan a cikin Sahihul Bukhari da Muslim gaba ɗaya. Wato kariya ne da tsari daga dukkan waɗansu bala'o'i da shaidanu, daga abin da zai shafe ka. Idan kai wannan addu'ar, Allah maɗaukakin sarki zai kare ka. Ga duk wanda yake buƙatar Koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan aka zo bacci ya kula da wannan. Bayan ka karanta so ɗaya, ka tofa, ka shafe jikinka gaba ɗaya, ka sake na biyu, ka sake na uku kafin ka yi kwancinka. Idan akwai waɗansu addu'o'i da zaka ƙara, kamar su Ayatul Kursiyu, kamar su Amanar Rasulu, kamar sauran addu'o'in da Annabi ya karantar da mu, duk dai suna nan, sai ka ƙara. Idan ma ka takaita a nan dai, ka yi abin da ya sawwaka. Allah madaukakin sarki ya samu gane. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Wa'annan surori guda biyu ana kiransu al-mu'awwadatai, saboda suna ɗauke da a'udhu a'udhu a farkon su gaba ɗayansu. Don haka ake kiransu al-mu'awwadatain, surori waɗanda ake neman tsari da su. Wa'annan surori guda biyu a tare Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da su akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna ɗauke da ayoyi 11. Ga Suratul Falaq na ɗauke da aya 5, haka nan Suratul Nas na ɗauke da ayoyi guda 6. Don haka sai ya zama na adadin ayoyi 11. Abin da ya faru, akwai wani wanda ake kiransa Labid ibn A'sam, ba Yahude ne, kuma ya ƙware akan sihirce-sihirce da tsafe-tsafe. Sun ma Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kulla masa maƙarƙashiya daban-daban daban-daban, ba su cimma nasara ba. Daga ƙarshe akwai wani ɗan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake masa hidima, ba Yahude. To shi yasa wato a kowane lokaci kada ka yarda da Bayahude, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce: "La tattakhidhul yahuda wan nasara awliya, la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya", da makamantan waɗannan ayoyin. Idan ka yarda da su, to sai ka gane kurenka. Wallahi kada mu yarda da su. Su ma ko sun sani idan muka fahimci Alƙur'ani da kyau ba za mu yarda da su ba. Dalilin da sa suke ƙoƙarin raba mu da Alƙur'ani dare da rana, suna kawo mana abubuwa na ɗauke hankali. Intanet ne, TV ne, rediyo ne, jaridu ne, mene-mene, kaga abubuwa dai waɗanda idan ka biye musu ba za su taɓa ƙyale ka karanta Alƙur'ani ba. Yaro idan ya taso ba abin da ya fi so kamar katun. Yara suna son kallon wannan abun. Idan ka ƙyale yaro da wannan, ba zai yi wani abun a zo a gani ba a rayuwarsa gaba ɗaya, har ya tashi kawai ya zamanto gashi nan haka nan. To duk waɗannan makirci nasu ne don kada mu fahimci Alƙur'ani. To sun iya tsafe-tsafe da kulle-kulle da ƙarya da munafurci da komai. Suka haɗa baki da wannan ɗan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya za a masa? Suka ce to yanzu kawai za su masa sihiri, za su sihirce shi kawai, ko ya haukace ko ya mutu da makamantan waɗannan abubuwan. Wane ne zai iya musu wannan? Akwai wani wanda ya ƙware a tsafi, shine Labid ibn Asam. Suka je suka bashi magudan kuɗaɗe, ya ce to abin da za a yi, a samo gashin kan Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma haƙora daga cikin abin da yake tsefe gashinsa da shi, a yi haɗe-haɗe a kawo masa, shi zai iya ɗaukan wannan nauyi. Ya za a yi a samu? Suka ce oh, akwai ɗanmu a gidansa, akwai ɗanmu kuma ba Yahude ne, zai mana duk abin da muke so. Suka je suka tarar da wannan ɗan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka zuga shi, suka kambama shi, suka gaya masa maganganu daban-daban. Tun bai karɓa ba har daga ƙarshe ya yadda, tun da su ne iyayen gidansa, iyayensa ne, kuma yana kan addininsu. Shikenan ya yadda, ya je ya karyo haƙora daga cikin kum ɗin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tsefe gashinsa, ya samo wani ɓangare na gashin kan Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka kai wa shi Labid. Shikenan Labid ya haɗa ƙulle-ƙullensa, tsafe-tsafensa, tsufishinsa duk ya haɗa. Shikenan ya je aka binne a cikin wani rijiya.
Sanda aka ɗaga dutse, aka sa wannan abun a ƙarƙashin wannan dutse. A'a, abu kamar da wasa da wasa. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Nana Aisha ta ce sanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna sama da wata 6 yana ta fama da wannan rashin lafiya. Ya bai sadu da iyalinsa ba, sai ya masa kamar ya sadu da iyalinsa, ya je ya tashi zai yi wankan janaba. Ashe a'a, me kai kuma? Ashe a'a, na ga kamar na sadu da iyalina ba, ashe babu. Ya sadu da iyalinsa kuma ya tashi bai yi wankan janaba ba. Ashe a to ai ya kamata ka yi wankan janaba. Ya ce shi ya ga kamar abu kamar mafarki ne, bai gane ba. Haka ya zauna, saboda shi sihiri yana amfani da ruhin ɗan adam. Ba dole ba ne, wani lokaci yana zai shiga naman jikin ɗan adam ma, amma ba kullum ba. Mafi yawan lokuta wanda zai haukata mutum, zaka ga mutum lafiyan gabansa lafiya lau, amma kuma hankalinsa ya taɓu. To da wannan ne mafi yawa asiri ke aiki da shi. Idan aka je asibitoci a gwada, ba za a ga komai ba, saboda rashin lafiyan ba a cikin jini yake ba, ba kuma a cikin ruwa yake ba, ba kuma a cikin naman jiki yake ba. A'a, yana tare da ruhi. Annabi ya zauna haka, ga addu'o'i dare da rana, su ma matansa suna taya shi addu'o'i, amma ya zauna haka bisa ga hikima Allah maɗaukakin sarki, har zuwa wani lokaci can yana kwance yana bacci, sai ya ga mala'iku biyu sun zo a siffofin mutane. Dama duk abin da annabi ya farki kuma gaskiya ne. Ɗaya ya tsaya a kan gadonsa, ɗaya kuma ya tsaya a ƙafafunsa. Sai ɗayan yake tambayan ɗayan, wai me ke damun wannan mutumin ne? Wanda yake tsaye a kansa sai ya ce, ai sihiri ne aka masa. Wa ya masa wannan sihirin? Sai ce, ai Labid ibn Asam ne. Da me yayi sihirin? Ya ce masa, ai ya haɗa da gashin kansa ne, da kuma haƙora na matsaifin gashinsa, da kuma waɗansu abubuwa na dibino, da kuma waɗansu wani zare, da su ne aka haɗa. To da ya haɗa waɗannan, shi Lubaid ibn Asam sanda ya samo ‘yan mata zalla guda 11. Za ka ga da yawa matsafa suna yawan amfani da ‘yan mata, mace wanda budurwa wanda bata taɓa aure ba da makamantansu. To waɗannan tsafe-tsafe sun samu su ne daga Yahudawa. Idan aka haɗa wannan sihirin da mace wanda take ta taɓa aure ko ta taɓa saduwa da namiji, wannan tsafin ba zai yi ba. Ya samo ‘yan mata gudare guda 11, ya samu zare, a duk lokacin da ya kulle zai gaya wa kowace abin da za ta karanta ta tofa a wannan kulle. Sai idan ta tofa shi kenan nata ya ƙare, sai ta tafi, sai dai wata kuma. Haka nan ya kulle kullen nan guda 11 a wannan zaren, sai ya haɗa aka je aka binne. Shi kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya farka sai ya ce wa Nana Aisha, alhamdulillah, yau dai Allah madaukakin sarki ya bayyana min abin da ke damuna wata da watanni. Ta tambaye shi menene? Annabi ya gaya mata. Annabi sai ya aiki wato Ali ibn Abi Talib da Zubair da kuma Ammar ibn Yasir, su je su tono a cikin wannan rijiyan su fito da wannan kayan tsafe-tsafen. Haka nan suka je suka fito da wannan kayan tsafe-tsafen, suka je a wannan rijiyan suka tarar da ruwan rijiyan gaba ɗaya ya rikida ya koma kamar ruwan lalle. Suka fito suka dawo da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya warware, aka ga gashin kansa nan, ga kuma haƙoran matsaifin gashin sa nan, sa'an nan kuwa ga wannan zaren waɗanda aka yi ƙulli 11. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya saukar masa da waɗannan ayoyin, aka umarce shi kowace aya ɗaya ya karanta sai ya tofa a ƙulli ɗaya. A duk lokacin da ya tofa a ƙulli sai ya ji ya samu sauƙi a jikinsa. Haka nan yin karanta aya ya tofa, ya karanta aya ya tofa, har ya karanta ayoyi 11 adadin kulle-kullen nan. Yana gama tofawa, Annabi sai ya jikinsa kamar wanda dama aka warware shi daga kulli. To haka nan sihiri yake, ka kasa ganewa kanka. Sahabbai suka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba za mu je mu taro da wannan ɗan iska mu kashe shi ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam shi, a'a, ba dai ne na warke ba, ku ƙyale shi da halinsa, ina gudun kada na jawo wa mutane sharri, don haka ku ƙyale shi da halinsa. To wa'anne yana daga cikin hanyoyin da suka bi su halakar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba su cimma nasara ba. Shi yasa zaka ji a cikin Alqur'ani Allah madaukakin sarki yake cewa, afa kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum fa fariqan kadzabtum wa fariqan taqtulun. Wani ɓangare na annabawa, a duk lokacin da wai Allah ya turo muku annabawa ku Yahudawa, ya zo muku da abin da ranku bai so, sai ku ƙaryata wani ɓangare na annabawa.
Wani ɓangare kuma ku yi ƙoƙarin kashe su. Malamai suka ce, kun ga Allah ce fariqan kazzabtum, da sai Allah ce wa fariqan qataltum, amma sai Allah ce wa fariqan taqtulun, ya zo da shi a sigar fi'ili mudari'i. Suna nan kenan a wannan lokacin, bayan ƙaryatawa sun riga da sun ƙaryata ya wuce, amma kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su cimma wannan nasara ba. To suna nan suna ƙoƙarin wannan, a wannan lokacin suna ta ƙoƙarin ya za su yi su kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam. Har Allah Maɗaukakin sarki ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Ha, ƙoƙarin me suke yi, gaggawa me suke yi? Ai babu wanda zai dawama a duniya da ba. Kai ɗin zaka mutu, haka nan su ɗin ma za su mutu. Summa innakum yawmal qiyamati inda rabbikum tahtasimun. Sai a yi muku hukunci a gaban Allah ranar tashin alƙiyama. Babu gaggawa, kada ka zauna kana ta addu'a Allah ya kashe wani. A'a, idan lokacinsa ya zo mutuwa zai yi dama. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. To shine dalilin saukar da waɗannan ayoyin. Allah Maɗaukakin sarki ce, kul, ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ce a'udhu, ina neman tsari, bi rabbil falaq, da Allah Maɗaukakin sarki wanda yake mahaliccin alfalaq. Zance mafi inganci na alfalaq shine alfijir, wai yadda Allah Maɗaukakin sarki yake tsago duhun dare, alfijir ya ƙeto. To wannan wanda yake da wannan alfijir ɗin, ka nemi tsari a gare shi. Tsari daga me? Min sharri ma khalaqa, daga dukkan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya halitta. Macizai ne, kunamu ne, zaki ne, kura ne, mutane ne, aljani ne, dabbobi ne, duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ya halitta, kowane abu yana da sharrinsa. Hatta kai karan kanka kana da sharri. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina, ko? Karan kanka, kai karan kanka kana da sharri. To kana neman tsarin Allah Maɗaukakin sarki daga sharrin kanka da sharrin sauran halittu gaba ɗaya. Ba shi kenan ba? Addu'ar ta game ko ba ta game ba? Akwai wani kuma abun da yake bai cikin halittar Allah? Wa min sharri, da kuma daga dukkan wani sharri na ghasiqin, duhun dare, idza waqaba, idan ya shiga. A lokacin da duhun dare ya shiga, akwai sharre-sharre masu yawa. A lokacin da ake duhun dare, lokacin ne duk halittun Allah masu haɗari suke fitowa, kama daga macizai ne, kama daga kunamu ne, hatta ɓarayi, ko ba haka ba? Sai ana duhun dare lokacin suke fitowa. To Allah Maɗaukakin sarki ce ya san da su, ya san dama a ire-iren waɗannan lokutan ne suke yi. Sa'an nan kuma a wannan lokacin samun agaji yana da wahala, don idan da rana ne cikin jama'a za ka ga watakila wani ya gilmo yana wucewa, amma tsakan dare ƙarfe 11, 12, ƙarfe 1, 2, 3 nan, lokacin da ɓarayi suka fi shiga gidaje, a wannan lokacin ko da ka kira wani, ba wanda zai amsa maka ko ga waya, kowa yana cikin bacci. Shi yasa wannan lokacin yana da hatsari. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya karantar da mu mu yi addu'a na Allah ya tsare mu daga sharrin abubuwan da suke faruwa a cikin dare. To idan ka yi addu'a Allah ya kare ka, shikenan, shikenan. Amma duk wani abin da zai baka kariya, sojoji ne, ɗan sanda ne, mene da mene, wannan duk ba a hana ka yi ba, amma ka san cewa kariyar Allah Maɗaukakin sarki ita ce gaba. Wa min sharrin naffathati, da kuma dukkan wani sharri na annaffathati, wato jam'i ne na ta'nisi, mata masu tofe-tofe, kamar ƴan matan nan da suka yi tofi na abubuwan da aka haɗa aka ma Annabi sihiri. Shine sharrin naffathati, masu tofe-tofe, fil uqadi, a cikin kulle-kullen da ake yi. Ka nemi Allah Maɗaukakin sarki ya tsare ka daga sharrin su. Wato sihiri ana ganin kamar abun wasa ne, amma kuma ba abun wasa ba ne. Tun da dai kaga ya cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, da yawan addu'o'insa, da komawa ga Allahnsa, da taimakon da Allah yake bashi da kariya, amma sanda ya zauna watanni da yawa yana sihirin nan yana tasiri a jikinsa. To wane ne sihiri ba zai tasiri a jikinsa ba? Shi yasa Allah ya ce wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idnillah. Lalle sihiri yana tasiri, amma idan Allah ya yarda. To don haka idan ka roƙi Allah Maɗaukakin sarki ya kare ka daga wannan sihirin, akwai mala'iku waɗanda suke gadin ɗan adam dare da rana. Idan sihirin mai sihiri ya zo, suna buge shi, su kaɗe shi, sai dai idan Allah ya hukunta shi, a'a, ku ƙyale, akwai abin da nake so na gwada a wannan bawa, da haka wannan sihirin ya shige shi, to shikenan. To amma idan ka yi addu'a Allah ya kare ka, to wannan sihirin ba zai yi tasiri ba. Wa min sharri hasidin, da kuma sharrin dukkan wani mai hasada, Idza hasada, a yayin da ya kulla hasadarsa. A sai mafi yawan abin da yake kawo sihirce-sihirce da tsafe-tsafe a cikin mutane da kashe mutane babu gairu babu dalili, asalin abun hasada shi. Yanzu duk abubuwan da muke fuskanta na hasadan da ake mana a ƙasashen nan, saboda arzikin da Allah ya mallaka mana, sa'an nan kuma addinin Musulunci da Allah ya gadar mana, wannan da shi suke hasada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana wurare daban-daban Yahudawa suna hasada da mu, musamman a ranakun Juma'a. Ranar Juma'a sun yi iya ƙoƙarinsu su gano wace rana ce wanda take da daraja a cikin mako, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce zai zaɓi al'ummarsa waɗanda ya fi so ya ba su wannan ranar. Sun yi iya ƙoƙarin su gane wannan ranar, sai suka kasa ganewa, suka ɗauko Asabar. Nasara suka yi iya ƙoƙarinsa suka ɗauko Lahadi. Mu ne Allah ya mana muwafaƙa da ranar Juma'a. Annabi ce suna mana hasada akan wannan. Annabi ce kun ga faɗin da liman yake cewa ghairil maghdubi alaihim wala dallin, ku ce amin a bayansa. Annabi ce Yahudawa suna bala'in hasada da ku akan wannan amin ɗin da kuke faɗi. Su sun san muhimmanci wannan amin ɗin. Banza kuka ga Yahudawa ba sa ƙyale mu yi addu'a? Idan ana addu'a, wallahi ba za su iya cin nasara akan mu ba. Amin ɗin nan ba addu'a ba ce? To sun san wannan addu'ar ba za ta taɓa ƙyale su ci galaba akan addinin Musulunci ba. Don haka suna bala'in hasada da wannan amin ɗin. To don haka wajibi ne mu yi hattara, wa'annan maƙiyanmu ne, abokan gabanmu ne. Wallahi da ka ɗauko Bayahude ka yi abokantaka da shi, ka yarda da shi, gara ka ɗauko zaki. Ka kawo zaki ka ajiye a cikin ɗakinka, ƙarshe abin da zaki zai iya maka ya kashe ka, ko ba haka ba? Ya ci naman jikinka, amma zai kai ka wuta ne? Ba zai kai ka wuta ba, ba zai raba ka da addini ba. Don kana sallah, sallar ka bata damu zaki ba. Amma shi Bayahude, daga ƙarshe sai ya raba ka da addinin Musulunci da kaɗan da kaɗan da kaɗan da kaɗan, sai ya raba ka da addinin Musulunci. To wanda zai raba ka da addinin Musulunci, ya maida maka makomarka ta zamanto wutan jahannama, akwai wani maƙiyi wanda yake sama da wannan? Babu. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu gane. Allah ya sake cewa, ƙul, ka ce, a'udhu bi rabbin nas, ina neman tsari da Allah mahaliccin mutane. Malikin nas, wanda yake shi Allah nan shine kuma mai mulkan mutane. Ilahin nas, wanda yake shine abin bautan mutane. Waɗannan siffofi ne na Allah Maɗaukakin Sarki guda uku: ar-rububiyya da kuma mulukiyya da kuma uluhiyya. Allah ya tabbatar mana cewa shine ya halicci mutanen gaba ɗaya. Ar-Rabbu, Ar-Rabibu shine wanda bayan ya halicce ka, shi yake baka numfashi, yake baka lafiya, yake baka abinci, yake baka abin sha. Ina fata an gane. Sa'an nan shi yake ba gaban jikinka suna girma daga lokaci zuwa lokaci. Ba Ar-Rabibu din kenan ba? To Allah Maɗaukakin Sarki ce kowane mutum shi yake kula da waɗannan abubuwa nasa, da ma waɗanda ba mu sani ba. Malikin nas shine kuma mai mulkan mutane, sai abin da ya ga dama za ka aikata, idan bai ga dama ka aikata abubuwa ne kai. Ala lahul khalqu wal amru, ko ba haka ba? Duk yadda kake ji da kanka ko kake buƙatar sha'awar wani abinci, idan Allah Maɗaukakin Sarki bai so ka ci wannan abincin ba, sai an dafa abincin nan yana ƙamshi, sai ka rinka cewa, "Kai, a matsa da wannan abincin, amai zan yi. Idan ba a matsa da shi ba zan yi amai." Duk mutane ana sha'awar wannan abincin, kai kuma kana ji yana wari, zai saka amai. Allah bai ga dama ka ci wannan abinci ba, wane kai? Akwai sarkin da ya isa yi irin wannan mulki? Ya mulki mutane, ya rinka kula da kowa da lafiyansa da abincinsa da abin sha? Babu. Malikin nas kenan. Ilahin nas, abun bautan mutane na gaskiya. Duk wani abin da zaka masa bauta ba zai taɓa baka sakayyan da Allah Maɗaukakin Sarki zai baka ba. Duk abubuwan da suke tinƙaho ana musu da'a da biyayyan nan, akwai wanda zai baka aljanna? Akwai wanda zai baka numfashi? Falaula idza balagatil hulqum wa antum hina idhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Me yasa idan ruhinka ya zo maƙogoro, kana numfashi sama-sama, an tabbatar zaka mutu, babu wani likitan da ya isa ya ƙara maka numfashi? Idan ka ga an sa ma oxygen ya ƙara maka numfashi, a'a, dama wancan numfashin naka ne bai ƙare ba. Idan ya ƙare duk da oxygen ɗin, baka mutuwa? Ba a mutuwa? Babu wanda zai iya taimaka maka. Duk waɗannan abubuwan akwai wanda zai iya baka su? Allah Maɗaukakin Sarki ce shine kaɗai idan ka masa ibada kuma ya saka maka da sakayyar Wanda take za ka gamsu da ita. Amma duk halittu sai dai a baka wani abun da bai taka kara ya karya ba. Da haka kuma suka yaudari mutane, aka halakar da mutane akan abinci. Wai za a baka abin da za ka rinka ci a rayuwanka, don haka ka musu da'a da biyayya akan abubuwan da suke buƙata a duniya na ƙarya da yaudara da shirka da kafirci. Ba haka Yahudawa suka gina mu akai ba? Idan za ka musu da'a, to za a baka babban aiki, a baka mota, a baka gida, a baka, a baka, a baka. Za ka rinka yawon ƙasashen duniya, a tura ka nan, a tura ka nan, a tura ka nan, amma da sharaɗi fa, sai za ka musu abin da suke so. Ba yaudara ba? Alhalin waɗannan abubuwan duk Allah ya tanada maka dama su, abincinka da abin shanka, ko ba haka ba? Allah ya riga da ya rubuta maka tun su ɗin ba su san ma za a haife ka ba, kana cikin cikin mahaifiyarka Allah ya turo mala'iku suka zo suka busa maka rai, aka rubuta waɗannan abubuwan duk. Ko da babu waɗannan a duniya, ko da babu kowa a duniyan nan, sai ka samo su. Annabi Adam da ya zo duniya, wa ya samar masa abinci da abin sha? Eh, akwai wanda ya bashi aiki ne? Akwai wanda ya bashi sana'a ne? Sana'ar me yake yi? Allah ya kawo masa. Allah zai halicce ka ya tsaga maka baki ya hana ka abinci ne? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Allah ya sa mu gane. Min sharril waswasil khannas, wato daga sharrin alwaswasi, wanda yake mai sa waswasi, abin da ake kiran waswasi. Zaka ji ana cewa waswasi, waswasi, magana ce wanda ake yi da zuciya, kunne bai jin wannan magana, kuma ido bai gani mai yin wannan magana, to sai a kira wannan abun waswasi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kowane mutum Allah maɗaukakin sarki ya game shi da wani shaidani yana nan wanda zai rinka masa waswasi. Aka ce har kai Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ya ce har ni, amma da ni Allah da Allah ya bani sa'a sai ya zama na wannan shaidani ya musulunta. Don haka bai umurni na da kowane aiki sai aiki na alkhairi kawai, sa'an da Allah ya bani. To kowa ne zai sa'ar Annabi? Ba zai yiwu ba. To don haka akwai shaidanun da Allah maɗaukakin sarki ya game kowane mutum da wannan shaidani. Shi wannan shaidanin zai rinka maka tunani. Shi yasa zaka ga wani lokaci idan Allah ya jarabci wani mutumin da sata, zaka ga idan ya shigo ɗaki, duk inda ka ɓoye kayanka sai ya gano. Sai ka ta mamaki, ya aka ya gano wannan abun ya ɗauke? A yana tare da shaidani. Yana shigowa shaidanin zai raya masa a cikin zuciyarsa, ka duba gu kaza, idan baka samu ba ka duba gu kaza. Duk yadda aka yi tsakanin guraren nan sai ka samu wannan abin da kake nema. Yana dubawa ko zai gane shaidani ne yake haka. Zaka ga wani mutumin idan yana waɗansu abubuwa na ban mamaki, a sai wannan shaidanin da Allah ya game shi yake kwatanta masa waɗannan abubuwa. To Allah maɗaukakin sarki ce ka nemi tsarin Allah wanda ya siffantu da waɗannan siffofin, min sharril waswasi, daga sharrin wanda yake shaidani na mai waswasi, alkhannasi, wanda yake fakuwa. Duk lokacin da ka ambaci Allah sai ya ɓuya, ba zai fito ba, amma kana rabuwa da ambaton Allah sai ya sake dawowa a cikin zuciyarka. Inda kana karatun Alkur'ani ko kana zikiri, to shaidanin nan ba zai zo a cikin zuciyarka ba. Amma lokacin da ka bari kuma sai ya sake dawowa. Shine alkhannas, yana ɓuya yana fitowa, yana ɓuya yana fitowa. Ba shi yasa Allah ya ce fala uqsimu bil khunnas ba? Taurari da rana sun ɓuya ba sa fitowa, amma da dare sai su fito. To haka nan shi ma wannan shaidani. To duk abin da Allah maɗaukakin sarki ya ce ka nemi tsari da shi, ka nemi tsari daga gare shi game da wannan abun, to abu ne wanda yake mai hatsarin gaske. Shaidani idan baka nemi tsarin Allah, Allah ya tsare ka ba, to ba zai taɓa ƙyale ka ka samu rahamar Allah ba. Zaka ga kawai abin da yake sawwala maka ayyuka na sabon Allah, fasadi, shaye-shaye ne, zinace-zinace ne, tsafe-tsafe ne, neman naira ne, neman mai, duk su ne kawai wannan shaidan ne ke rayawa mutane. Allazi yuwaswisu, shine wanda yake waswasi, fi sudurin nas, a cikin ƙirazan mutane. Ya shiga cikin ƙirjinka, ya huda ya karga zuciyarka, ya rinƙa raya maka abubuwan da yake so ka yi. Sai ka ga mutum ya ɗauko abin da yake abun ƙazanta, amma shine abun shansa. Me yasa? Shi shaiɗanin shi yake jin ɗanɗanon daɗin wannan giyar misali. Idan mutumin ya sha, shi zai ji daɗin wannan ɗanɗanon, ba shi mai sha ɗin yake jin daɗin ba. To don haka ka ta mamaki ya aka yake shan wannan abu. Waɗansu har kashin kadangare suke naɗewa wai su zuƙa. Kashin kadangare, wani gota zai ɗauko. Ina abun daɗi a nan?
A sai dama su shaidanu ƙazamai ne. To shi yake jin daɗin wannan abun, ya riga da ya rinjaye wannan bawan. To don haka Allah Maɗaukakin Sarki ce shaiɗan na da hatsari. Mu nemi tsarin Allah Maɗaukakin Sarki daga sharrin wannan shaiɗan. Minal jinnati wan nas, shi mai waswasin daga ɓangaren aljani yake ko ɓangaren mutane? Don ai akwai shaiɗanu a cikin mutane, ko ba haka ba? Allah Maɗaukakin Sarki ce shayatin al-insi wal jinni yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufal qawli ghurura. Akwai shaiɗanun mutane, akwai shaiɗanun aljani. To kowane ɓangare idan aka kira mutum shaiɗani ko aljani shaiɗani, to ka nemi Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare ka daga sharrinsa. Allah ya tsare mu daga sharrinsu gaba ɗaya. Nan za mu dasa aya na yau da ma na wannan watan gaba ɗaya, ko mu ce wannan shekara, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya sake nuna mana wata shekara kuma. Abinda muka faɗa na daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladarsa, ya ba mu ikon aiki da shi. Abinda muka yi kurakurai a ciki na rashin ilimi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ilmantar da mu kuma ya gafarta mana kurakuran mu. Mutane da yawa waɗanda suke hidimomi a nan masallacin da sauran masallatai, muna musu addu'ar Allah Maɗaukakin Sarki ya saka musu da alkhairi. Wannan karatukan da muke yi, akwai waɗanda suke ɗaukar nauyin, haka nan kuma suna ɗaukar nauyin iftar na ciyar da mutane da a lokacin shan ruwa. Allah Maɗaukakin Sarki ya saka musu da alkhairi. Haka nan kamar yadda muke gani, shi Namtari yana ƙoƙarin wato tsara waɗannan karatukan da muke yi, kuma yana sanya su a cikin yanar gizo. Muna masa addu'ar Allah Maɗaukakin Sarki ya saka masa da alkhairi, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara taimaka mashi akan waɗannan ayyuka. Muna buƙatar Allah ya yawaita mana waɗanda suke ire-iren waɗannan ayyuka na alkhairi. Muna roƙon Allah ya biya mana buƙatunmu na alkhairi gaba ɗaya, mu da muke nan da waɗanda ba sa nan, mazanmu da matanmu. Allah ya karɓa mana azumi. Allah ya kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali a nan ƙasar da sauran ƙasashen musulmai gaba ɗaya. Waɗanda suke waɗannan ayyuka na ta'addanci, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya musu imani a cikin zukatansu. Allah ya shiryar da su. Allah ya sa su fahimci waɗannan abubuwan da suke yi ayyuka ne marasa kyawu, su tuba su daina. Idan ba masu tuba ba, ya Allah Maɗaukakin Sarki, ka mana maganin su, ka mana faɗa da su. Allah ka fahimtar da mu addinin Musulunci, ka ba mu ikon aiki da kuma dokokin addinin Musulunci. صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وسجودنا وركوعنا وجميع عباداتنا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك من الخير كله، عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله، عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا واجعله حجة لنا يا رب العالمين. اللهم اغفر لجميع الموتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد. اللهم نقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم ارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه تحت الجنادل والتراب وحدنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.